الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci a tashar tamu mai albarka na yau da kullum, Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan darasi namu na biyu tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda muke tattauna maudu'in da suka shafi 'yan uwa mata ko muke 'yan mata, wanda wannan maudu'in da tasha ta Africa TV 3 ya keɓance ma 'yan uwa mata don saboda tunatar da su da fadakar da su dangane da abin da ya shafi zamantakewa da rayuwa da sauransu. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Akramakumullah, mun fara bayani a cikin darasin da ya gabata dangane da ita yadda 'yan mata ya kamata su zamanto inda suna son su samu sa'ada, rabo a cikin rayuwarsu ta duniya. To har muka ka a cikin bayanan da kuka ɗauko akan cewa lokacin da mata, mace idan ta kai wani marhala na cewa lokacin da za ta fara ga wasu alamomin da ke nuna cewa ta kai mace. To lalla za mu ɗora akan nan, akramakallah, tunda yanzu za ku samu, akramakallah, wata za ta ga kanta ta balaga misali, ta ga kanta misali tana da kyau yadda take ganin kanta, sai dai ta ga iyayen nata fakirai ne, ba su da kuɗi. To sai ta yi ƙoƙari ta ce bari ta yi amfani da wannan kyau in nata ta je ta shiga fina-finai ko ta je ta shiga wasu abubuwan da suka zamanto ba kyau don ta rinka taimaka ma iyayenta akan wannan sana'ar da take, don dalilin kyau inda take ga tana da ko sauransu. Kamar me za ku faɗa dangane da irin wannan matasa, domin ana samun su daga cikin 'yan mata?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan magana ce mai kyau ya malam shekaru. Mutuwan zuciya da rashin rabo a nan duniya da lahira da wasu iyaye suke da shi, to suna lalace rayuwansu, su lalace 'ya'yansu, su lalace rayuwar jikokinsu baki ɗaya da abin duniya. Ba wani abu ba ne son abin duniya kuma za su samu ba. In yarinyan in dai har kuna cikin wahala, ba abin da za ku ci, ai ba fina-finai da iskanci shi zai ce da ku ku zama mutane ba. Mafi yawa za a gan cewa yarinya ta zo ta shiga fina-finai. Farko dai tarbiyyan gidansu dai farko ba kula da ita ba sosai. Wata na kuma ta fi ƙarfin iyayenta ne. Ta zo ne ta samu abin da za ta siyo mai da jambaki, amma abin da za ta ce da mutane ba. Mafi yawa ta zo ta fina-finan, wani kuɗi za ta samu ta je ta ce da iyayenta? In kaga iyayen da suke wannan, masu kwaɗai ne, masu albarka, mara albarka suke wannan. Saboda mutum da ke da hankali ba zai tura yarinya ta je ta shiga fina-finai, ta zama yar akuya katuwa, a riƙe ta a ce lili lili lili, tana dariya. Wata na ga wata ma da hijabi tana sumbace namiji namiji. Ki aje hijabi ma, ba hijabi mahallinsa ba ne wannan wurin. Hijabi kina fasikanci da hijabi saboda iskanci ta ruɗe, ta san babun zihinin ta ba ne, kawai fadawa ta yi. Tun da har ta zo ana rungumenta, ana fasikanci, ana mata kis, amma akwai hijabi a jikinta, akwai da alama imani, shi kawai abun ta shiga gadan, ta rasa wanda zai riƙe ta ne. To mafi yawan wasu iyaye abun son duniya shi tura yarinya ta je ta yi fina-finai. Miya fina-finai nan farkon ta fara fina-finai za ta lalace, da matasa za a fara. Wasu matasan cuta na ta tare da su, cuta ne na zamani ke tare da su, kuma kuɗin ma ba su da shi. Nuna mu wanda ya arziki ina wannan aikin kuma ya dawama da arzikin, kuma nuna mutum da ya zama mutum kirki bayan ya gama wannan abu, ya zama wani shugaba ko ya zama wani liman ko ya zama wani mai arziki wanda za a nuna banana ko ya zama wanda zai taimaka al'umma. Furfuran banza ne, kare wofi za a kare ƙarshen rayuwarsu in ba maula ba abin da za su yi ko su mutu mutuwa irin wannan. Saboda ba uban kirki ba ne ko uwan kirki ba ne tura yarinya don ta haifi yarinya, Allah ya ba ta ni'ima na kyau, shi wannan ni'iman sha za a kafirce Allah da shi. Wannan kuskure ne. Haka ne wasu wahala kan sa su yi wannan, amma wannan kure ne. Shi a ce mareniya ce, suna cikin gidan haya, shi uwan kuma ta sake su ta je su yi fasikanci. Da uwan ta san abin da za ta yi, wallahi su fita su nemo ciyawa su sayar, mutum kirki ganta aure ta, Billahi da zai fita je ta je ta yi wani iskanci a gidaje. Kuna gaya mana a nan ƙasashen Larabawa nan so na ai akwai mace, akwai kaset da aka turo mu ni da kai da muna karatu a nan. Mace take magana yadda ma ake doko yaran mata a zuwa sa su a gidajen Larabawa nan. Ai kasetin mun zo na an tura mana kaji. Ake doko 'ya'ya a nan Afirka, musamman nan mu arewa da zuwa Nijar da sauransu da Afirka ta Yamma, a doko budurwa, uwan ta hana ta aure ko ta fita da ita a cikin aure, ta zo ta sa gidajen Larabawa. Larabawan ba mala'iku ba ne. Larabawan ba mala'iku ban bal in sun gin bakaman suna gan cewa ita kuyanga ce. Bararabe bai doki bace mace shi wanda ya waye, ya kai wayewansa, ya kai da tsoron Allah. Suna gan baki mace kamar baiwa ce. Zai yi ina da mai tuka mota goro ne, ina da 'ya'ya sun kasa aure, shi ma kansa matansa ɗaya bararabe ya kasa auren, gidan haya mai yake sha duk budurwa za a aje a ci a daki, shi amfani da ita, 'ya'yan su amfani da ita, direbobin su amfani da ita. Kuma nan tunda akwai doka ne, lokacin muna jami'a islamiyya nan, lokacin amur bi maruf muna cika gan mun taba an taba ɗauka mace an yanka ta, an jefa ban ɗaki, an sa leda, bakin leda da aka ɗauko ta, ta fara ciki wata ɗaya wata biyu ciki ya fara kumbura, sha zuba wani abu a cikin shayi a yanka ta zuba. Saboda an gan ciki ya bayana, hukuma zai iya kama su. To amma har ila yau ba fasa ba, ana ɗauko yara ƙanana kausa nan a kai su wajen wanke-wanke. Budurwa ta ci ta sha ta ƙoshi, yaran da suke gidan ba su da kuɗin yin aure, uban su mai kasa riƙe su, direba yana nan kawai irin amfani da ita. Shi ka ga yarinya ta tashi ta lalace. Shi kuma sai su doki kuɗin su ƙirga su tura gida cewa ga su ajiya ne. Ta je gida kuma ta samu dan gida miliyan 1 ta saya, shi ta samu ana ce ajiya ajiya, babu aure, ga faskanci, wani ba isa mu ba, tana da miji nan, tana da miji a gida. To wannan masu lalace rayuwansu ne kwata-kwata ba sai ai an tura mace ne take faɗa abubuwan da ake yana ta tura mana kana ji.
Ai Malam Rajab ma ya ƙara bayani akan wannan irin matsalolin da ake fama da su a irin Laraba.
Ba wani abu ne, Kwaɗayi ne, kwaɗayi ne wanda suke fito da 'ya'yan matan su kawo su yi wanke-wanke a nan. To wasu iyaye haka suke tura su a wajen fina-finai, kuma laifin ya fi dangin mamacin ne. Don mutum ya mutu lalai bari ya'ya kamar guda takwas, ita mace miskina, gidan haya suke, sha kore ta, shi ka gani duk dangi sun guje sun nisance shi. Inda ta ce bata daji ne, bata da komai, abin da yarinya ta fita ta kawo da shi za yi. Shi za ka sa Hausa ana cewa a daina talla, a daina ta da hukuma zai tsaya. Waɗannan abubuwan da aka samu marayun nan, akwai masu sana'a da za su yi, a hana su wannan abubuwan. Mafiya za a gani su tallan nafa ya'yan fakire ne, abin da za su ci ya gagara, shi zo kuma su fara fasikanci. Shi a gan duk yarinya tana wannan marahil, an tura ta daga kawai, daga kawai za a tura ta, ta zo tana saye da gyada. Wannan gyadan in ka hada kuɗin baki ɗaya, gyadan bai wuce 500 ba. Ta shiga mota daga kawai ta zo, kuma ta zo tana bin kango wajen da ake gini, wajen da ake gina mai ɗauko bulo kuma mai shekara 25, mai shekara 30, samu daidai da mutane samu da take. Katu ya ci ya ƙoshi, a tsaye yake shan ruwa, ya balaga. Sha kiɗe ta da wannan miskinan wanda ta fara shekara 15 a ɗaki a gini a wani wuri. Sha mata a yi zina da ita, a lalace ta, a doke kuɗin bulon a bata ta tafi. Kafin a gano ta rikice. Lannan na zaune, yarinya dan karman iyayenta sun kawo ta fatawa, a mata ciki, yar kawai ne ta zo talla. Ita ta zo mana ba su sha, tana son yadda za ta sha. Muna tattauna tana ji, iyayen sun ce ga ciki a gare ta. Ina ta sami ciki? A cikin ciyawa, a ciyawan kawai a can wani ya danne ta, za ta fi zancen talla. Ba ta san me take yunwa ma take ji, take ci abincin. To shine mijin ya ce wai a ji a ciro ciki, shi zai aure ta.
Shi wanda ya mata?
Eh, bai shi ya mata ba. Mijin da yana son kayansa haka an ba wani, ita kuma gashi wani ya danne ta ya mata ciki saboda talla.
Saboda iyaye suna gani abin da za a fito daga kawai a zo cikin birni, kuɗin mota ma za a kashe 200, kuma dududu abin da san bai ci 200, an samu da yawa 1000.
Wallahi.
Saboda abin duniya. Mafi yawa an bari marayun na iyayen sun mutu. To masu kula da marayun shi dai in mutum ya bar gona a kawai, ko ya bar gidaje, ko ya bar wani abu, shi a gace to mu ne da dangi. Amma ya bari 'ya'ya, wala ba wanda zai doso su, ba wanda zai kula da su, shi a ga matan ta gashi. Yarinyan kuma ta fado annu mara kyau, shi ta gani ta fara fasikanci da fujur. A lokaci ne karatu gagara, kuɗin makaranta mai gagara, dan kuɗin makaranta gagara, uniform i gagara, karatu islamiyya gagara, shi ta fara lalacewa.
Wallahi.
Mafi yawa Allah zai tambayi iyaye ne waɗannan da aka mutu aka ƙyale su, dangi iyaye wanda suna gan cewa ba masuliyansu ba ne, Allah ba zai ƙyale su ba karam kallon. To wannan rayuwa ce mai haɗari wanda ba ya ɗauke shi da mutanen Afirka ba su ɗauke shi ba suliya ba ne. Allah zai tambayi kowa, dan wanka ya mutu, babanka ya mutu, kuma mahaifiyarka ta je ta aure, ta bar duniya, ta bar da kanne, ko ba uwa ɗaya ne ba uba ɗaya ba, dole ne masuliya a kula da su. To ko ba san da yanzu ma kan fana ba. Saboda haka bari mace ta shiga fina-finai ko ta yi talla wannan tana cikin wannan shekara, so nawa ne za a zo da yarinyan a kan kuɗin bai kai kawowa ba, a cikin wannan kangon da take sai da gyada da rogo, shi ga an lalace, yarinya ta lalace. Yaushe ya zata ma kuma wayansu kuma ba da wannan ba ne, wai ta tara kayan da za a tara mata kayan aure.
Eh. Bi ma'ana tallan da za ta yi suna nufin ke fa za ki nema ma kanki kayan ɗaki.
Eh, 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 kayan daki.
Saboda haka in dai kina son ki samu kayan ɗaki da yawa, ki je ki ta talla, ki kawo kuɗi da yawa.
Eh, eh. Lannan mun fito daga masallaci, shi na ga yarinya budurwa ta zo ta durkusa ta gani dan karmaci. To haka me ya faru? Wai tana sai da kaya ne, kayan ta sayar kuma kuɗin ya bata. In ta tafi gida za a yanka ta, bala'i uwanta irin fitinannen matan nan masu fada da numfashi ta riga huci.
Za a ce a ce kar ki zo ba ki kawo kuɗi kaza ba.
E, kar ta zo. Ashe ta riga ta lalace.
La hawla.
Ashe yan ƙwaya ne masu ka tura ta bayan mun masalla isha.
In ƙwaya.
Yan ƙwaya a sun samu arha ganima, tun da tana gudu kar ta tafi gidan uwanta mata bala'i. Ta yadda kwano tana neman wurin za ta kwana, tun da uwan irin fitinanne ne masu fada da abu da dama bayan da za a yi. Ita tun da ta gan kuɗin ya fada, kuɗin bai wuce 200 300 ba.
La ilaha illallah.
Shikenan shi waɗannan yan kwayan sun tura ta masallaci ta zo ta yi albarkacin daren juma'a. Ta zo tana magana tana kuka muna neman mata kuɗi. Ashe waɗannan yan ƙwaya suna jira da mun hada mata kuɗi suka sun tafi da ita mana su samu kuɗin za su yi mata abinci su yi amfani da ita.
Sai suka karɓe. La ilaha illallah.
Wai gya wannan?
Wai.
Waye ne gya wannan? Waye ne gya wannan?
Wallahi wai.
Saboda muna da mushkiloli akan zancen tallana. Shara bai ce kara yi sayarwa ba, amma yi sayarwa wanda take mallaki kanta. Amma macen da take wannan murahik tana shekara 11, 12, ba ta karatu addini, ba ta karatu komai, a tura ta ta shiga birni ta ringa sai da kaya, kuma lokaci ta ci ado. Me za yi?
Allah sai an yi kwalliya ake fita zuwa tallan ma.
Waɗannan halaye shi mun gyara tsakaninmu da Ubangijinmu. Allah ya samu dace.
Amin amin.
Na'am.
Akan kula wasu kuma matsalar ba wai zancen marayu ba ne da sauransu. Iyayen suna da rai, suna da komai. Matsalar kawai za wurin a nema musu aure sai a kawo musu mijin da ba sa so. Sai suke ba sa so wannan mijin. Uwayen kuma suke dole sai ta auri wannan mijin. To dalilin haka sai ta gudu ta bar gida. Ta gudu ta bar gida.
Zan zo kan wannan aure, kana magana aure dole ne shiga duniya na ta lalace.
Eh.
Wannan yanzu ai ya fara sauƙi, ba kuma da ba ne.
Ah.
Aure dole ai ya saba shara ma ana faɗa ne. Mafi yawa za ga wanda suka gudu auren dole ne, wanda an haɗa auren bai yi ba, ko an sake ta ta fara jin marmarin namiji. To amma kuma iyayen ba su da abin da za su kula da ita, shi ta gudu ta shiga duniya. Ko iyayen ba su da mu'amala, mijin ya kore ta, ta zo gidan da data la'ala wurin ba wuce shekara 1 shekara 2 aure ya gagara. Ta zo ta kwana, tana kwana daki kanninta, an fara zaginta, an fara ci mutuncinta, shi ta shiga duniya.
Allah.
Saboda ka in an yan hizba sun shiga hotel sun kama mata, mafiya za abin da za ka tayar da su kenan. Kananan yara kwanaki an kama wata yarinya, malam ta haddace Kur'ani,
Hafiza.
eh, hafiza, amma ta je bariki tana iskanci.
La hawla wala quwwata.
Aka kama ta, Aka tambaye me yasa take yi, ta ci uwanta ne ta haife ta hanya ba daidai ba, zina.
Ita in.
Eh, sannan uwan ta yi tuba, ta je ta aure wani mutum, ita ta bi uwan. To mijin uwan shi zagin ta yar iska ce, cewa abin nan dan zina ne. Shi kuma tana gan cewa tun da ba shi ya haife ta ba, ba dalilin da ta ringa zagin ta. Ta shiga bariki da wannan Qur'ani 60.
Subhanallah.
Shi Bahaushe bai san cewa dan zina laifi ma nasa ba ne.
Ƙwarai.
Bal da na kowa ne, a riƙe ta, a kula da ita, amma za zage ta ba, tun da laifin ba nasa ba. Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra.
Wizra ukhra.
Amma ka tsine mata, ta shiga duniya, zaka je ka gaya wa Allah. Mafi yawa karmakan lawo suna shiga baraki ne da sababi da yawa. A cikin sababi shine yadda ke fara auren dole. Kuma yanzu akwai abubuwan da ya fito yanzu, shine uwa mace ka gan yarinya tana da kawa babban mace.
Kamar ya babban mace? Kamar wadda ta tsohe ta?
Wanda ta kusa ma haife ta, inda yarinya tana da kyau. To
Kenan za ta yi mata
eh, she ta zo yanzu yan boko da sauran matan da suka lalace, wanda suke madugo, su ake kira uwa daki.
Uwa ɗaki.
Eh, shi ta je ta nemi uwa inda uwanta farko wanda ta haife ta jujuwa ce, bata san komai ba. Shi ta ga ana kawo mata kaya, bata sani ba. Shi ta ga cewa ai wannan mamanta ne, tana tausaya mata, alhali ta take da lalace ta, ita take lalace ta.
Subhanallah.
Shi ka gan kafin ka waye gari yarinya ta kin aure, ta bi fina-finai, saboda ita matan da ta riƙe ta tana cewa kamar ita ta haife ta, madugo take da ita.
La hawla wala quwwata illa billah.
Madugo take, saboda uwan da ta haife ta ba ta da hankali ta raba ta da wannan katuwan da take neman ta, ta ce ita kamar ita ta haife ta, ta ba ta anko, ta ba ta menene, ba a bincike me yake hada su. Nan da nan a siyo mata kaya, nan da nan a siyo mata mai. Uwan ba ta da hankali tambaye me ya hada su da wancan matan. Ba salata annabi ake ya tare ba.
Ƙwarai.
Ba abin da ya hada su na ibada. Saboda wannan fitinan rayuwar da ya zo, in yarinya tana da kyau, shi ga ta samu kawo wanda ta girme ta ko ta dire ta kadan. Shi ga kullum kuɗi anu yarinya. Yarinya murahika tana secondary ko ta gama secondary, shi ta gani tana da wanda take cewa mama da mama mama, kuma ba mama ba ne. Barna ce ake yi.
La hawla.
Shi lalace rayuwar mace. Duk irin waɗannan sakaci wasu iyaye ne na mata da son abin duniya shi ke kawo waɗannan rayuwar mace ta lalace, ta rasa yadda za ta yi, kuma da auren dole da ake yi. Yarinya ta ce ba ta son miji, ba haram ba ne a canja mata wani, amma aure dole ta shiga, ta shiga ta lalace wannan rayuwa. Wala Allah zai tambaya. Wasu mazaje ne an ce Alhaji ya riga ya yanke, ya cika, ya ce ya yanke, ya yi magana da ba zai koma baya ba. Eh, Alhaji ya yanke, ita ba baiwa ba ne, haifanta aka yi.
Ta suka ta yi biyayya ga uwayenta, don me ba ta biyayya ga maganganun uwayenta? Uwaye za su ce ta yi kaza, ta ce ta ba za ta yi, ita uwa za ta ce ba za ta yi ba.
Maganan da ya fi na uban shi ake bi.
Shine.
Maganan da ya fi na uban da uwan shi ake bi, shi ne maganar manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka'ida shekara 1000 da shekara 400 kenan, ce za a aure da mace budurwa, shi ta yi trafi cewa tana so, tunda kunya mai riga ya tafi lokacin ta saba, ta fito karara ga wanda nake so, ba wanda zai mata dole.
Sallallahu alaihi wasallam.
Budurwa kuma a nemi izinin ta, a gaya mata annan Muhammad ke faɗa wannan.
Kenan bazawara ce za ta furta ta ce tana so.
Wanda ya Eh, amma budurwa ma a nemi izinin ta.
Sai ta ba da izini.
Wasan nemi izinin, me ake nufi nemi izinin?
Redanta.
Ta shiga ta ce ba ta so. Gaji su karara kamar zai bayani. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke faɗa wannan magana ba. A neman izinin akan mai in ta ce ba ta so ba. Wasan yara kina neman ita, to me amfani neman izinin ta?
Za su ce ba ta san amfanin kanta ba, saboda haka su za su zaɓa mata na ƙwarai.
To don me aka ce a neman izinin ta? Wasan yara kenan. Annabi ne ke fara wannan ba.
Ƙwarai.
A tana tambaye cewa kunya na gare ta, ce shurunta ya nuna cewa ta yarda.
Ƙwarai.
Jama'a, addinin mu ya fi rana bayana. Bayan da za a yi a yi aure dole, yarinya kuma shi ta gan ta fara lalace, ba ta jin mangana. An ba ta wani ta gudu, an ba ta wannan, wannan da iya tsayawa ta ce ima ta aure ko ta sayin da dare ta mata. Wasu ba hagwa ce, ba ta san me take yi ba. Wannan magana ta daban ne. An ci ta fita miji ta ci kara ita jinan ta jinan ta jinan wannan sai mata miji ka tsaye. Lanan aure ta za ta samu nutsuwa don ba hankali na a gare ta ba. Amma yarinya da ta fito ta ce ina son wane, kuma an ga tana da addini, To aure da ita. Ai wannan shine daidai. Kuma ta ce ba ta son wani, to a nemo wanda ya dace da ita a yi auren. Amma an bari ta shiga duniya, ta zo ta shiga karuwanci, Allah kawai ne sai da zai da iyaye. Allah ya kiyaye mana.
Amin, amin. Akramakallah. Akramakallah, kamar da kai bayani dangane da sakacin iyaye wurin tarbiyyantar da 'ya'ya da kuma nuna musu hanya madaidaiciya ke sanya wa'annan 'yan mata duka suke sakin hanya da sauransu. Akramakallah, idan mun dubi can da magabata da suka gabata, za mu ga uwaye suna da dauri babba wurin tarbiyyantar da 'ya'ya. Har misali da za mu dubi cikin tarihin manya-manyan maluma da suka shahara, za mu ga uwayensu ne suka gina su akan wannan son karatu da wannan tarbiyya.
Malam, kafin mu zo wannan wurin, Malam Buhari, makarantar kwana Afirka tashi hankali ne, musamman secondary.
Makarantar kwana, malam?
Makarantar kwana.
To idan a koya musu tarbiyya ne da ladabi, malam.
Allah ya kiyaye, da kenan. Makarantar secondary na kwana to ya zama gidan Fir'auna yanzu, ila ma rahimahullah.
Subhanallah.
Bala'in da ake ni wannan da ina ta kushe gwamnati cewa me yasa ana rushe makarantar kwana. Shi yarinya take tambayan ce ita ta yi ma dubu shekaru 10 da ta wuce tana makarantar kwana, ta azumi, tana azumi a bakinta, ta yi ma dubu.
La hawla. Tana azumi?
Tana azumi.
La hawla wala quwwata.
Abinda ake yi makaranta kenan, ila ma rahimahullah. Shi ka samu wanda take da addini ta gaya ma abin da ake yi, to wa yake kula da su? In ka samu wanda zai je kula da su, ya zama mace dai mai addini, mai aure, wanda take da mutunci. Kuma kan san yarinya ta fara zuwa secondary, ta fara irin balagar nan, ba wanda take sauran kuwa.
Gaskiya.
Ga abubuwan da ake yi. Kuma iyaye kuma Allah Allah suke so su tafi makaranta ma su. Mafi yawa makarantar kwanan nan fa, ila ma rahimu, akwai wanda Allah ya zaɓe su, za su zama ɗaliban ilimi, su zama mutanen kirki. Allah baya sa ko ya zama mutum banza. To amma wayansu makaranta kwanan shi kuma ta kafa doka mai tsanani, kuma ta zauki mata tsofaffi masu addini wanda sun san me suke yi, suna da Kur'ani, suna da ladabi, suna jin rayuwar al'umma tasu ce, su kula da yara. Amma daga makaranta yara suka fara lalace makaranta kwana, ina daga cikin abin da ke lalace yara yanzu.
Subhanallah.
Yarinyar ta zo ta gama makaranta, na gaya ma ne, shekaru nawa da ta wuce, ta ce azumi baki ɗaya tana ma dubu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Da take ba wannan.
Allah dai sauƙi.
To ina kuma mutum zai tafi?
Gaskiya.
Tana cikin wannan shekara 10
Gaskiya.
ta yi wannan abu. To yaushe za ta zo in ta saba da wannan iskanci? Yaushe za ta zo ta yi aure?
Allah.
Ta kwaso kawaye na mabarnata kuma ta zo ta yi mai. To ina daga cikin abubuwan da hukuma zai iya gyara nan wurin. Makaranta kwana yana da kyau saboda tafiya da dawowa tashi hankali ne. Shi ne kuma yana da motan da zai kai su kawo yadda ake yi a Kano yanzu. Amma ba wannan ba, to a samu mata nagari wanda an tace su, an ba su shaidan su, su ringa kula da matan da suke makaranta. Kuma wanda ta yi wani kat to a yi a sayin da za a yi.
To Allah da ya taimaka, akramakum Allah, tunda ana nuna mana lokacin mu ta yi, muna gode ƙwarai dangane da wannan bayanan da kuka.
To ba laifi.
Allah ya saka da alheri, Allah ya sa cikin mizani na ayyukan ku na lada. Insha Allah sauran bayanai za mu ci gaba da kawo su a cikin shiri na gaba idan Allah ya so da. Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, a nan za mu dakata sai zuwa shirinmu na gaba da za mu tattauna da babban malamin ma Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi dangane da wannan tunatarwa da yake mai yan uwa yan mata, ko mu ce yan mata gabaki ɗaya, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da dukkan yan mata musulmai da kuma waɗanda ba musulmai, Allah ya shiryar da su shiga addinin musulunci. Allah dai ya taimaka mana. Insha Allah za mu haɗu a cikin darasi na gaba wanda za mu kawo muku maudu'i wanda yake da wannan alaka da yan mata in Allah ya so da. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.